Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 12 ga watan Sha'aban a shekara ta 1444, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan uku a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan, na aure a sanadiyyarta ita ce shayarwar da aka yi wa yaro daga yunwa, ma'ana a lokacin da baya cin komai sai nono. To wannan shayarwar ita ce take haramta aure tsakaninsa da shi da wanda ya shayar da shi da kuma dukkanin zuriya na rassan wanda ya shayar da shi. Ku gane, akwai lokacin da yaro yana shan nono kuma yana cin wani abu. A wannan lokaci dan mace ta shayar da shi, babu haramci tsakaninsa da ita ko tsakaninsa da 'ya'yanta, domin ba da nonon kaɗai ya dogara ba, yana cin abinci. Amma idan a ce nono kaɗai yake sha kuma sai ta shayar da shi adadin shayarwar da shari'a ta tanada, to sanadiyar wannan babu aure tsakaninsa da ita, babu aure tsakaninsa da dukkanin 'ya'yanta da jikokinta, domin a wajensa kamar 'yan uwansa ne, ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. An fahimci wannan? Da haka shayarwa dai wacce take haramta auratayya tana da sharuɗa, tana da ka'ida. Ɗaya daga cikin sharuɗan, minal maja'a, ya zamo an sha nonon ne sakamakon yunwa ta wadda ba a cin komai sai nonon. Hadisi mai lamba ta 921, hadithu Aisha ta radiyallahu anha, hadisin na Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace, dakala alayya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shigo wajena, injina na Aisha. Wa indi rajulun, sai ya taddani da wani mutum. Qala, sai annabi ya ce, ya Aisha, ya ke Aisha, man hadha, waye wannan? Qultu, Nana Aisha tace, sai nace da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akhi min ar-rida'a, dan uwana ne na shayarwa. Qala, sai annabi ya ce, ya Aisha, ya ke Aisha, unzurna man ikhwanukunna, ku farin ka tantance suwaye ƴan uwanku. Annabi ya ba da ka'ida ga mamiya, mana dukkanin mace to ta sani wanda za ta yi mu'amala da shi ya zamo muharraminta, muharrami wanda babu shakka a ciki kai tsaye. To in ya tabbata kuma namiji muharramin mace ne, to babu laifi dan ta yi mu'amala da shi. Miji ma bai isa ya hana wannan mu'amala ba, in dai mu'amala ce wacce shari'a ta halatta bisa ga ka'idoji, bisa ga iyakoki. Misali ne, ya shiga gidanta ya gaisa da ita, ya yi hirar zumunci da ita, ya kaɗaita da ita, wannan duk shari'a bata hana ba, saboda muharrami ne. In aka ce muharrami, ana nufin tahariman mu'abbadan, muharrami haramci na har abada, domin kalmar muharrami tana nufin wanda babu aure tsakaninsa da mace. To wanda ba shi da babu aure tsakaninsa da mace iri biyu ne. Akwai tahariman mu'aqqatan, ba za ka aure ta ba amma na dan wani lokaci. Kila kanin baban dan wan babanta ne ko dan kanin babanta, kuma gashi tana aure da wani mijin, kaga babu aure tsakaninsa da ita har me, har sai dai ko in wannan mijin ya sake ta ko ya mutu. To kaga taharimin sa a nan taharimi ne mu'aqqat na dan wani lokaci. Amma kanin babanta ne ko wan babanta, uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, wannan haramcin menene? Tahariman mu'abbadan, babu haramci, babu aure tsakaninsa da ita har abada. Ko kanin babanta ko wan babanta, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, shi ma taharimin sa taharimi ne mu'abbad. Ko wanta wanda suke ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, shi ma wannan taharimi ne mu'abbadan, haramci ne na dindindin na har abada. To irin wannan haramcin shi ake nufi. To irin wannan haramcin shine wanda aka shayar da ku nono tare, shi ma yana shiga ƙarƙashin sa. Da haka na Aisha dan uwanta na shayarwa ya zo gidanta, kuma ba tare da annabi ya sani ba, ba tare da ta sanar da shi ba, kuma ya shigo yana hira da ita. Saboda me? Saboda wannan halal ne. Yanzu matarka kaninta ya zo ya keɓe da ita, sai ka ce dan me? Wanta ya zo ya keɓe da ita, sai ka ce dan me? Wan babanta, kanin babanta, sai ka ce dan me? Amma za ka ga waɗansu mazan saboda jahilci da lusaranci, don wannan ba kishi ba ne, jahilci ne. Ya za ka kishi da kanin matarka, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ko ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya? Ba za ka kishi da ishi ba kwata kwata. Wannan babu magana kishi.
Ya za a kai kishi da ƙanin babanta a kanta, ko wan babanta a kanta, ko ƙanin babanta a kanta, ko babu kishi a wannan babin. Irin yadda ka san ba za ka yi kishi da me ɗanta ba a kanta. Amma wani za ka samu fa saboda lusaranci, wai babban ɗansa ba zai shiga wajen uwarsa ba. To wajen wa zai shiga? Shi kuma ya shiga wajen tasa uwar.
Ba da lada.
Ka raba zumunci kenan. Da haka akwai mutanen da ba a kishi da su kwata-kwata. To da haka wanda aka shayar da mace da shi, shi ma irin haka ne. To amma annabi bai sani ba ne, shi yasa ya tambayi Aisha waye wannan, ita kuma sai ta yi bayani. Abinda wannan yake nunawa, zai iya yiwa matarka tana da ƴan uwa baka ma san su ba. Zai iya yiwa matarka tana da wani muharrami amma baka ma san shi ba. To irin haka ita kuma sai ta yi me? Sai ta yi bayani. Kai kuma kar kai nauyin baki ka tambaya. Wani namijin yanzu da zai shigo ya ga matarsa da wani, tsabar kishi, shi bai tambaye ta ba, bai san waye ba, kuma ya hau fushi. To na me? Sai ka kwantar da kai ka tambaya wannan kuma waye. A rashin tayi ake barin arha kuma, sannan a rashin tayi karan bebe ya bata, a rashin tayi karan gwauro ya kori bazawara.
Ba da lada.
Tunda abin da ake nema kenan. Wai matar falke ta haifi jaki, abin nema ya samu. To da haka dai mu gane cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk yana irin waɗannan mu'amalolin ne dan mu ya koyar da mu, ko ba haka ba? In dai annabi zai zama bai san wani daga cikin dangin matarsa ba kuma ya tadda shi a gida bai ɗau itace ba, ka san dai ya fi ka kishi, ya fi ka kuma kiyaye dokokin Allah, amma ya tambaya, to kai ma haka ake so kai. Da haka Aisha kuma bata yi nauyin baki ba, ta ba da bayani. Wata matar yanzu da za a tambaye ta ita kuma, to zargi na kake? A me na faɗa kuma a ciki? Ba zancen zargi, haƙƙi ne Allah ya ɗora min in bincika in tabbatar, ba zargi ba ne ba. To duk da irin wannan matsalolin tana faruwa da ma'aurata, ko shi namijin ko kuma ita matar. Da haka sai abu ka'ida ta addini sai a zauna lafiya. Da haka Aisha ta ce sai na ce da shi dan uwana ne amma na shayarwa. Kala sai annabi ya ce ya Aisha, ya ke Aisha, unzurna, ke da dukkan mata ƴan uwanki, domin unzurna fi'ili amri ne li jama'atin niswa, ga taron mata. Inda ita kadai yake nufi sai ya ce unzuri, ki rinka kalla ke, ki bincika ke, ki rinka tantancewa ke. Waɗansu malaman suka ce yayi ba ta lamirin jam'i don girmamawa ga mace, domin a ka'ida ta addinin musulunci sau da dama mace ana ba ta lamirin jam'i ko ita kaɗai ce, kuma jam'in na maza, don me? Don girmamawa. Don mace ita kaɗai ma gayya ce, don ita ke tara gayyar. Da haka sau da dama akan ba ta lamirin jam'in maza don girmamawa. Ba kwa ganin mala'iku da kansu da za su yi magana da matar Annabi Ibrahim, me suka ce mata? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Da mace kadai suke magana, amma suka ce rahmatullahi, rahamar Allah ce, wa barakatuhu, da albarkatunsa, alaikum, akan ku. Ana nufin Nana Saratu fa ita kadai. Ahlal baiti, ya ku iyalan babban gida. To haka Annabi Musa ya ce da matarsa, wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu ala an-nari huda. Ubangiji ya ce wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa bai zo maka ba? Idh ra'a naran, lokacin da ya ga wuta cikin dare a cikin daji, kuma gashi yayi dimuwa ya rasa hanya, gashi yana jin sanyi, to kuma sai ya hango wuta. To ita kuma wuta a daji alama ce ta cewa akwai mutane a wajen, dan wuta ba za ta kunna kanta ba a daji, sai dai wani ya kunna ta. To da haka Annabi Musa lokacin tare da matarsa yake, faqala li ahlihi, sai ya ce da matar tasa, umkuthu, ku zauna a nan. Kaga da lamirin jam'i na maza, a madadin umkuthi ki zauna a nan, umkuthu ku zauna a nan. Inni anastu naran, ni na hango wuta, la'alli atikum, a madadin atiki, lallai in naje wajen wutar ta yi in zo muku bi qabasin, da garwashin wuta wanda za ku ji dumi da shi, au ajidu alan nari hudan, ko in tadda wanda zai nuna min hanya ta dimuwar da muke yi a wajen wutar. An gane ko? To haka nan mala'iku suka ce da matan annabi, ko Allah kai dungurungun ma ya ce da matan annabi, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira. Ubangiji ya ce inna ma yuridu Allahu, daman Allah so yake, li yudhhiba ankum ar-rijsa, ya kauda Dauda a tattare da ku. Da Aisha fa kadai yake magana. Wa yutahhirakum, kuma ya tsarkake ku, da Aisha kadai yake magana, tatahiran, tsarkakewa. An gane ko? Domin wannan ayar wasu malamai suka ce sakamakon kasafin da aka yi wa Aisha ne sai Allah ya wanke ta. To kaga ita kadai ce kenan, amma kuma ake bata lamirin mai jam'i kuma na maza. To da haka nan annabi ya ce unzurna, ku duba dai ku taron mata, Wanda Aisha take wakilta ku yanzu a gaban Annabi, yake magana da ita a madadin ku, man ikhwanukunna, suwaye 'yan uwanku wanda ya halatta su rinka shigowa gidajen ku ko da mazan ku ba su sani ba? Ku rinka tantance irin wannan. To wannan ya tabbatar mana da cewa akwai namijin da zai iya shiga gidanka ba da izinin ka ba, ba da izinin ka ba. Kamar wa? Wan matarka, baban matarka, kanin matarka, wannan duk ba sai sun nemi izinin ka ba, za su iya shigowa gidan. Amma idan matar ta san kai murɗaɗɗe ne, botsararre ne, to a gaya ma dan a zauna lafiya. Amma ba wai dan in ta ce su shigo din ta yi me, ta saba wa Allah ba, ta saba wa Allah ba. Domin a nan inda laifi Aisha ta yi, Annabi zai ce mata me? Kar ki sake, me yasa ba a gaya min ba? To ko tunda Annabi ya nuna ba laifi, ba a yi laifi ba, to wannan yana nuna halacci har tashin alkiyama. Sai manzo Allah ya ba da ka'ida ya ce fa inna marrada'atu min almaja'ati, domin ki sani ita shayarwar da ke haramta aure na dindindin tsakanin mace da miji, min almaja'a, ita ce shayarwar da aka yi ta sakamakon yunwa, ma'ana lokacin da yaro baya shan komai ko baya cin komai sai me? Sai nono. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na shahadat, wanda shine kitab na 52, babu shahadati alal ansabi war rada'il mustafidi. Haka ne? Babul waladu lil firash wa tawaqqi shubahat, babin da yake magana akan ɗa namiji ne tare kuma da yin taka tsantsan wajen gujewa shubaha. Kalmar alfirash malamai sun fassara ta da fassara biyu. Wasu ka ce alfirashu miji ake nufi, wasu ka ce alfirashu matar ake nufi. Tabbas a larabci akan ce da mace firash. Me ake nufi da firash? Shimfiɗa. Saboda ita mace shimfiɗar miji ce. Abinda ake nufi da shimfiɗar miji, ita take gyara masa shimfiɗar. Wata shimfiɗar ma ba dan matar ba, da kai ba za ka same ta ba. Yanzu gado na amare, ka taɓa ganin an yi wa goro? To me ya ja aka yi maka shi kai? Saboda ita matar. Maɗaukinka baya hawanka ko? Gadon amarya kenan, maɗaukinsa baya hawansa. Duk wanda kaga ya ɗauko gadon amarya to ba shine angon ba. Wannan ita ce al'ada. To wannan yasa malamai suka ce mace ana ira kiranta da suna firash, kuma musamman wajen mu'amalar auratayya shi namiji sama yake, mace a ƙasa. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin Tibbun Nabawi ya kawo wani baitin waƙa na wani daga cikin Larabawa, ya ce idza rumtuha kanat firashan yuqilluni wa inda faragi khadimun yatamallaku. Yace duk lokacin da na neme ta da mu'amala ta auratayya, kanat firashan, sai ta zamo shimfiɗa, mana ita tana ƙasa, ni kuma ina daga sama, yuqilluni, tana ɗauke da ni, wa inda faragi, yayin da na ida, khadimun yatamallaku, kuma sai ta zame mun mai hidima, tana kai kawo. To kaga kanat firashan a nan mace ake nufi. To amma zahirin babi da kuma zahirin hadisi da za mu karanta, alfirashul miji ake nufi. Kenan kaga a larabci ya halatta a kira miji da firashu, ya kuma halatta a kira mace ma da firashu. Me yasa aka kira miji da firash, shimfiɗa? Saboda ba dan shi ba ita ma da ba a yi mata gadon ba. Yanzu duk gatan budurwa, ka taɓa ganin iyayenta sun shirya mata ɗaki a gidansu da gado na angwanci na amarya? Ita ma albarkacin miji ta samu gadon. Duk da gadon ana cewa nata ne, amma ba dan shi ba da ba a yi mata ba. Da haka kowa firashi ne. To da haka wannan babi zai karantar da mu cewa shi faɗa namijin aure ne. Abinda wannan yake nufi, da za a samu mace tana da aure kuma tana yawon banza, to ɗan da ta ɗauko na waye? Namijin ne. Sai dai in bai yadda ba, ya bi ka'idar da shari'a ta ce abu wajen ya kore wa kansa. An fahimci wannan? To shine ma'anar alwaladu lil firash, ɗa namiji ne. Saboda lalacewar mutanen jahiliya a da ta kai su kwartanci a wajensu ba wai wani abun kunya ba ne. Mutum zai iya yin kwartanci da matarka ya mata ciki, kuma ba kunya ba tsoron Allah ya fito ya ce wallahi ni ne mata cikin, ɗana ne a bani. Su suna haka. To shine musulunci ya zo ya raba wannan gaddamar, ya ce to daga yanzu duk mutumin da ya kwartanci da matar wani ya mata ciki, to bai isa ya ce ɗan nasa ba ne, ɗan namijin ne. Sai dai in mijin ne ya ga bai yadda ba, to ga ka'idojin da shari'a ta ce a bi, sai ya bi, sai ya kore wa kansa ɗan, shikenan. An fahimci wannan? Hadisi mai lamba ta 922, hadisu Aisha, hadisin Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Qalat, Nana Aisha tace iktasama Sa'ad ibn Abi Waqqas wa Abd ibn Zam'ata fi gulamin. Sa'ad dan Abi Waqqas da Abdu dan Zam'a sun yi rigima fi gulamin, game da wani yaro. Sa'ad dan Abi Waqqas dai da muka sani, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, asharatul mubashsharuna bil janna.
Awwal marra ma bi sahmin fi sabilillah, shine farko wanda ya fara harbi da kibiya a wajen jihadi. Wannan yana daga cikin baiwar da Allah ya masa. Sayyidina Ali ya ce ban taɓa ganin ko in ji wanda annabi yake ce masa na fanshe ka da babana da babata ba sai Sa'adu. Shi annabi shi ake gaya wa haka. Amma Sa'adu ne a ranar yaƙin ko Uhud ne in ban manta ba ko Hunain, yana harbin kafirai da kibiya, annabi yana ce da shi irmihim ya Sa'ad fidaka abi wa ummi, har basu ya Sa'adu, na fanshe ka da babana da babata. Kalimatun tashji'iyya, kalma ce ta ƙarfafa gwiwa. To wannan dai Sa'adu dan Abi Waqqas din da kuma Abdu dan Zam'a. Shi Abdu dan Zam'a dan uwan na Sauda ce bintu Zam'a. Sauda kuma tana daga cikin matan Annabi. Da haka dan uwanta ne, kaninta ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To da Sa'adu dan Abi Waqqas da Abdu dan Zam'a suka yi rigima fi gulamin game da wani yaro. Faqala Sa'adu, sai Sa'adu ya ce hadha ya Rasulullahi Ibnu akhi Utba Ibnu Abi Waqqas. Kowa yana cewa yaron nasa ne. Sa'adu ya ce ya ma'aikin Allah, wannan yaro da kake gani dan dan uwana ne, Utuba dan Sa'ad dan Abi Waqqas, Utuba dan Abi Waqqas. Ma'ana shi Sa'adu dan Abi Waqqas dan uwan nasa kuma Utuba ibn Abi Waqqas. Da haka ya ce dan dan uwana ne. Wannan yana nuna maka irin yadda sahabbai suke da zumunci sabanin mu a yau. Su rigima suke su ɗauki ƴaƴan ƴan uwansu su riƙe. Mu ko yau ba ma iyawa. An gane ko? Da haka dan dan uwansa ne, da aka zo fatuhu Makka ya ga yaron sai ya caci yaron. Ya ce ɗan ɗan uwana ne, ni ya kamata in riƙe shi. To shi kuma ya sannan ya ce ahida ilayya annahu ibnuhu, domin yayi mun wasiya cewa in na zo Makka zan ga wani yaro mai kama kaza mai kama kaza dan wance, to ɗansa ne, ɗansa ne. An gane ko? Ɗansa ne saboda shi yayi kwartanci da uwar yaron, ba matarsa bace, matar wani ce amma ya mata ciki, ko baiwar wani ce amma ya mata ciki, kuma baiwar da shi ne ita ɗin yana saduwa da ita. Da haka yana jin cewa ɗan nasa ne, har ya gaya wa ɗan uwansa ya ce in ka je Makka za ka ga yaro a wajen wance, ka ɗauko min shi, ɗana ne. An gane ko? Da haka kuwa da ya zo Makka ya ga yaro, ya caci kuma yaro ya ɗauke shi. Sai ya ce da annabi unzur ila shabhihi, ya ma'aikin Allah kalli ma kamannin yaron mana ka gani. Ma'ana yaron da ka gan shi zaka ga yayi kama da kwartan uwar tasa. Wa qala Abdu ibn Zam'a, shi kuma Abdu dan Zam'a sai ya ce da annabi hadha akhi, ni kuma wannan yaron dan uwana ne ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, walida ala firashi abi min walidatihi, domin a shimfiɗar auren babana aka haife shi, na kuyan gassa ne. Ma'ana shi Zam'a sirikin annabi, baban Sauda, baban kuma Abdu ibn Zam'a yana da baiwa, to ya mai da ita sadaka, yana saduwa da ita, to kuma baiwa tana fita yawon banza. To shi kuma Utuba anan ya same ta ya kwanta da ita. To shine shi Sa'adu yake cewa dan uwana ya gaya min shi ya baiwa ciki, da haka dan nasa ne. Shi kuma Abdu dan Zam'a ya ce a'a, yaron baiwar babana ce ta haife shi, kuma baban nawa yana saduwa da ita, ya mai da ita sadaka. Da haka yanzu kaga kamar a matsayin matarsa take. An gane ko? To bari mu je yadda annabi zai raba gaddamar. Fa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila shabhihi, sai annabi ya kalli kamar yaron. Fara'a shabahan bayyinan bi Utba, sai ku annabi ya ga yaron yayi kama 100% da kwartan. Shine Utba ibn Abi Waqqas, dan uwan Sa'ad ibn Abi Waqqas. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da haka ya kada baki ya ce huwa laka ya Abdu, kai Abdu dan Zam'a yaro naka ne, ɗauki abinka. Sai annabi ya ba da formula, ya ba da ka'ida, sai ce alwaladu lil firashi, domin shi da na wanda aka haifa a shimfiɗarsa ne. Idan miji ne nasa ne, in uban gida ne kuyangarsa ce, ɗan nasa ne, don wannan shine asali. Sai manzo Allah ya ce walil ahiril hajar, shi ko wanda yayi zina ko yayi kwartanci da mace sai dai ya ɗauki wulakanci da kaskanci, ba za a bashi ɗa ba. Wannan shine ma'ana alhajaru, a tsare tsakaninsa da ɗan ko yana so a hana shi. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce hajaru anan na dutse ne, ma'ana a jefe shi, musamman in ya taɓa aure kenan. Domin mutumin da ya taɓa aure ya zina, me ake masa? Kashe shi da jifa. To sannan sai manzo Allah ya ce wa hatajibi minhu ya Saudatu, ya Saudatu bintu Zam'a, ke kuma Sauda yar Zam'a, idan yaron nan ya shigo ki rinka sa hijabi. A madadin ta zauna babu hijabi, sai annabi ya ce ta rinka sa hijabi, tare da faɗan ɗan uwanta ne. To amma da yake akwai me? Shubaha, akwai shubaha. Da haka malamai suka ce anan annabi ya ce Sauda ta rinka sa hijabi ne in yaron ya shigo gida, saboda ana da kokwantan ba ɗan uwanta bane 100%, ɗan kuyangar babanta ne, amma kuma wanda kwarto ya cikin ba babanta ne ya cikin ba. Ina fata an gane.
Kamar kai ne yanzu, la qaddar Allah, a gidanku sai babanka ya je ya kawo wani yaro ya ce ɗansa ne, kuma ba a san ya auri ɗan ba. To kaga yanzu matan gidan ba za su mu'amalanci yaron da irin yadda za su mu'amalanci sauran 'ya'yan gidan na halal ba, saboda akwai me? Shubha. Tayu ɗan nan na halal ne, tayu ba na halal ba ne. An gane ko? To wannan shine hukuncin. Mai ruwaya Aisha ta ce falam tarahu Saudatu qattu. Sauda tunda annabi ya ce ta kiyaye kanta daga wannan yaro, ta rinka shiga hijabi da shamaki, bata taba ganin sa ba. Da ta ji zai zo sai ta shiga ɗaki ta rufe, saboda mai tsantsar biyayya ga umarnin mijinta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda haka ake so kowace mace ta kasance. Idan mijinki ya sa miki ka'ida da doka, matuƙar ba Allah ya saba wa ba, to ki masa biyayya ko a gaban idansa ko a bayan idansa, don wannan shine cikan nagartan mace. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Allah ya ce matan ƙwarai qanitatun su ne masu biyayya ga mazajensu, hafizatun lil ghaibi masu kiyaye dokokin mazan ko da mazan ba su a nan, bima hafizallahu, domin amana ce da Allah ya danka musu ta siwa mazaje biyayya a irin wannan babi. A ɗaya daga cikin tafsiran ita wannan aya kenan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 34, shine Kitabul Buyu, babi na 100, shine babu shira'il mamluki min al-harbi wa hibatihi wa itqihi. Hadisi mai lamba ta 923, hadithu Abi Huraira, shine hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce alwaladu li sahibil firashi, da na mai shimfiɗa ne ko kuma na mai mata ne. Idan mun fassara firash da ma'anar shimfiɗa, an gane ko, wanda jam'inta shine furush, da Allah ya ce wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a. To can ma furushun marfu'a malamai suka ce mata ake nufi, da kuma waɗansu mataye marfu'a masu daraja. Sai Allah ya ce inna ansha'nahunna insha'a, mu ne waɗanda muka halicce su halitta ta musamman, faja'alnahunna abkara, muka yi su ƴan mata. Matar aljanna ba daga jaririya aka haife ta ba irin matar duniya, ita a cikakkiyar budurwa aka yi ta. Da haka ita ba ta yi kwailantaka ba, a ce kwaila ce a da. Ka san kwaila mai ban haushi ko? Wai ta zagi ubanka an jima ta tambaye ka kuɗi. Aka ba haushi ya ce ba wanda yake shan wahala irin saurayin kwaila, saboda ita ba ta da hankali. Yanzu na ta zage ka an jima kuma ta ce ban kuɗi. To su matan aljanna babu kwailaye, cikakkun mata aka yi su. Inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara. Sai Allah ya ce uruban atraba. Sannan ga su uruban, jam'u aruba, ma'ana wanda ba sa tsufa. Sannan atraban, sa'annin juna. Matan aljanna dukkaninsu shekarunsu ɗaya, ba wacce ta girma wata, daidai aka yi su. Saboda ka san yana daga cikin rigiman mata, idan kana da mace sama da ɗaya, wani lokaci sai a rashin sa'a uwar gidan ita ce karama, amarya ita ce babba. To yanzu wa za a girmama? Ita uwar gida sarautar mata, amarya kuma ita ce babba a shekaru. To yanzu wace ce babba? Haka babu rigima a aljanna ta wata ta girma wata. Faja'alnahunna abkaran uruban atraba. Haka babu matsala. To da dai kalmar firash tana iya zuwa da ma'anar mace ko kuma wani abu. To da haka manzo Allah ya ce alwaladu li sahibil firashi, ita ma ishi yaro namijin mata ne ko na mai matan ne, ba na kwartanta ba. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 70 da 85, shine Kitabul Fara'id, babi na 18, shine babul walad lil firash. An gane ko, huratan kanat aw ama. Babul amali bi ilha'il qa'ifil walada, babin da yake magana akan halaccin yin amfani da masu duba zuwa ga zanen hannu don su tabbatar da ɗa in ana rigima akan ba a san ubansa ba. A da lokacin da babu na'ura ta tantancewa, ta gwajin jini, ta ɗaukar ƙwayoyin halitta a gwada, to mutanen da akwai wani ilimi da Allah ya ba su, shine ilimin kallon zanen 'yan yatsu. Su ake kira da ashabul qiyafa ko ashabul qa'if ko ahlul qa'if, masu kallon zanen hannu su tantance dangantakar mutane da ita. Wannan wata gogewa ce, ƙwarewa ce lokacin da ba na'ura Allah ya bawa mutanen da dan su rayu cikin ilimi gwargwadon nasu da kuma fita daga cikin wasu rigingimu da ka iya faruwa irin wancan lokaci. Shi yasa ko da yaushe ina faɗa ina nanatawa, mutanen da sun fi mutanen yanzu ilimi, saboda da komai natural ne, in bincike ne da ƙwaƙwalwa ake yi. Amma yanzu na'ura ce, yanzu likita bai isa ya zauna ya gaya maka komai ba sai ya tura ka scanning. Amma likitocin da alamomi ne kawai na ƙwaƙwalwa da yau da gobe da ka nuna za su gane cuta kaza ke damun ka.
Ba sa buƙatar sai sun ɗora maka na'ura a ƙirji, amma za su ce ciwon nan ba na tashi ba ne, kuma za ka ga ba a tashin ba. Wani likita yake bani labari, shi irin masu yin allurar nan ce ta anesthesia mai ɗauke jin raɗaɗi da kaza da kaza in za a yi operation. Ya ce asalin wannan allurar tamu malam, kan wayewa ya zo a yi kaza ko kan a kai ga a mai da ita allura, su mutanen da in za su yi maka operation, operation ɗin farko itace ake sa a jirge mutum kaf sai ya faɗi. Sun san jijiyar da take ɗauke pain a jikin ɗan adam. Yanzu misali a ƙasar Hausa ba ku san jirge kwarto ba? Da an kama kwarto ai tsayar da shi ake, a ɗauko itace a daki bayansa sai ya faɗi flat. To jirge kwarto, to wannan shine asalin anesthesia a da. Da sun buge ka ka faɗi, sai a yi ma abin da za a yi ma, kan ka tashi shikenan an gama. To yanzu da yawa daga cikin likitocin ba za su san inda jijiyar take ba, sai da bincike, sai da kaza kaza. Amma su mutanen da Allah ya ba su. Yanzu thumbprint, wanda shine a madadin wancan ƙa'ib ɗin, na'ura take nunawa, amma da ido ba za su iya gane wannan zanen hannun na wancan da na wancan sun yi ɗaya, don haka akwai dangantaka jini a tsakaninsu, ba sa ganewa da haka. An gane ko? Kuma dalilai na shari'a sun tabbatar da ilimin mutanen da ya fi na yanzu. Duk da mu yanzu muna tunƙaho da cewa ai muna da ilimi, duk su suka yi mana kwan suka kyankyashe mu, yanzu albarkan muke ci. Shine Allah ya ce wala qad makkannahum fima in makkannakum fihi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida. Mun ba su abin da ku ba mu ba ku ba, mun ba ku abin da mu ba su, mun ba su abin da mun ba ku ba. Da haka in ƙwaƙwalwa ce tasu ta fita mu, in hangen nesa ne nasu yafi namu, in iya kere-keren ne ma nasu yafi namu. Duk wani kere-kere da ake yau a duniya, in ka bi tarihinsa, mutanen da suka sa ɗan ban su suka fara. Da haka mu yanzu kwafi muke yi, kwaikwayo muke yi. An gane ko? To da haka su waɗannan ahlul qa'ib, su idan ana gaddama wani ɗan wane ne ko ba ɗansa ba ne, da sun zo sun kalli hannuwa ko sun kalli kafafuwa, sai su ce lallai akwai dangantaka jini a tsakaninsu, jini ya haɗa su. An gane ko? Abin da yasa haka take faruwa shine wani lokaci zaka haifi ɗan da kwata-kwata bai kama da kai ba, bai kuma kama da uwarsa ba, kuma wallahi ɗanka ne. Saboda ita ƙwayar halitta tana da yawa, wata ba ta tasiri sai in ta gamu da wata. To wata ƙwayoyin halittar na kamanni akwai su tun a zuriyar ku, kakanka na goma sha kaza kalarsa kaza ce. To amma sai ƙwayoyin halittar da suka biyo baya aka danna wannan ƙwayar halittar da za ta fito da kamanninsa. To ana nan ana nan, wata rana sai kuma ƙwayar halittar ta samu wacce za ta taimaka mata, sai kamannin su bayyana. Wata rana wani sahabi ya taɓa zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi fa yana zargin matarsa, dan da ta haifa ba nasa ba ne. Sai Annabi ya ce me hujjarka? Sai ya ce hujjata shine ta haifi dan da bai yi kama da ni ba, bai yi kama da ita ba. Sai Annabi ya ce wace kama yayi, wace kala ce fatarsa? Sai ya ce takulet kala ne, ni kuma fari ne, ita kuma fara ce, ni balarabe ne, ita balarabe ce, amma sai ta haifi hafkas wanda shi ba tsantsan fari ba. Sai Annabi ya ce kana da garken raƙuma? Zai masa misali na hankali, tunda shi balarabe ba yaran da yake fahimta irin na me, na raƙumi, balaraban daji. Sai Annabi ya ce kana da raƙuma? Sai Annabi ya ce, sai balaraban ya ce ina da raƙuma. Sai ce ya kamannin su yake? Ya ce kamannin su kaza ne. Ya ce to a cikin ƴaƴan su ba mai kala kaza? Ce eh ƙwarai akwai. Sai ce to ya aka aka samu? Sai ce ai tayu tsatso ne ya ja su, a cikin kakannin akwai mai wannan kalar. Sai ce to ai kai ma tayu tsatso ne ya ja ɗanka, a cikin kakanninka akwai mai wannan kalar. Shikenan sai ya fahimta, sai Annabi ya raba gaddama. Da haka mu gane cewa ba ko da yaushe sai ɗa yayi kama da mu ba. Wani lokaci sai ya kama da uwar bai kama da uban ba, wani lokaci ya kama da uba bai kama da uwar ba, wani lokaci kuma bai yi kama da dukkaninsu ba. Da haka wannan kaɗai ba ta zama wa hujjar da zaka kore wa kanka me ɗa. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi amfani da kimiyya da fasaha ta lokacinsa wajen tabbatar da me ɗa. Kamar yanzu ne in rigima ta ƙici ta ƙi cinyewa tsakanin miji da mata, ana gaddamar mijin yana ba ɗansa ba ne, ita kuma tana wallahi ɗansa ne. To ba laifi in an je an yi bincike na ƙwayoyin halitta a asibiti. Shine daidai da wancan ƙa'ib ɗin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi mai lamba ta 924, hadithu Aisha, hadisin Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace dakala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawm, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajena, in ji Aisha, wa huwa masrurun, yana ta farin ciki. Saboda me? Saboda wani abu ne da ya daɗe yana ciwo Annabi tuwo a ƙwarya, yau Allah ya warware masa shi, da haka sai ya shiga farin ciki. Asali Zaidu dan Harisata bawan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi yana son sa saboda wata bajinta da ya taɓa wa Annabi. Shi asali Zaidu, Khadija ce matar Annabi ta je gidansu wajen wani baffanta, yayi tafiya ya dawo, sai ta je masa sannu da zuwa. Yana ganinta shi kuma ya taho da bayi guda biyu. To sai ce da ita ɗauki ɗaya daga cikin bayin nan na baki a matsayin tsaraba.
To wannan bawan shine Zaidu. Sai na Khadija ta ɗauko shi, sai ta taho da shi gidan Annabi, gidan mijinta kenan. Ita kuma tana zuwa sai ta ce wa Annabi, "Na baka shi." To shi kuma Annabi a kyakkyawar ɗabi'arsa da halayyarsa, idan ka ga bawansa a gidansa da 'ya'yansa baka bambancewa, yadda yake wa 'ya'yansa haka yake wa bayinsa. To shi kuma Zaidu asalinsa kamo shi aka yi daga garinsu, irin masu zuwa kaman bayi suka kama shi, suka taho da shi Maka suka sayar. To shine baffan Khadija din ya siya. To Zaidu da ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga kyakkyawar ɗabi'a, ya ga kyakkyawar halayya, kyakkyawar riƙo, riƙon da ko iyayensa ba sai masa irinsa. To ana nan ana nan sai baban Zaidu ya ji labari ɗansa yana waje kaza wajen wani mutum a matsayin bawa. Da haka da baban Zaidu da ƙanin babansa suka sai da kadarorinsu masu girma na kuɗi da yawa, suka taho don su zo su fanshi ɗansu. Suka zo ƙofar gidan Annabi suka yi sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, yana fitowa suka gabatar da kansu: mu ne wane wane wane, ni ne wane wane wane, wannan baban Zaidu ne dan da yake wajen ka bawa, wannan kuma ƙanina ne. Sai Annabi ya ce, to me ke tafe da ku? Suka ce, zuwa muka yi mu fanshi ɗanmu, ka faɗi ko nawa ne kuɗinsa za mu biya ka mu karɓi kayan mu. Sai Annabi ya ce, a wannan ai ya zo da sauƙi, Zaidu dai, Zaidu dai. Sai Annabi ya ce a kirawo shi. Sai aka kirawo shi. Zaidu yana fitowa sai Annabi ya nuna masa su, ya ce, Zaidu, waye wannan? Ya ce, babana ne. Waye wannan? Ya ce, ƙaninsa ne. Sai ce, to kaji abin da suka zo, sun zo ne da kuɗi wai za su fanshe ka daga wajena. To amma in kana son tafiya da iyayenka ku yi tafiya ku, bana buƙata ko sisin ku. Zaidu ya tsaya ya kalli babansa, ya kalli kawunsa, ya kalli Annabi, ya ce, gaskiya ni ba zan tafi ba, na ga wajen zama. Da baban da ƙanin baban suka yi mamaki, kai yaro, yanzu ka gwammace ka zauna inda za a kira ka da suna bawa akan ka tafi wajen iyayenka? Yace, ina yadda. To wannan bajintar da Zaidu yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Annabi yana ƙaunarsa sosai. Lokacin da Zaidu zai yi aure, Annabi ne ya nema masa mata. Kuma Annabi dan ƙaunar da yake wa Zaidu, shi kuma sai ya bashi kuyangar da ita kaɗai ya gada a wajen babansa, ita ce na Suwaibatul Aslamiya. Suwaiba ita ce bai wadda Annabi ya gada a wajen babansa kaɗai, kuma tana cikin waɗanda suka goya Annabi yana yaro, suka raine shi. To Annabi yana santa. Da haka da Zaidu ya isa aure, sai Annabi ya haɗa shi da Suwaiba. Masoyi ya haɗa shi da me? Masoyiyarsa. To Annabi yana son su, sai suka haifi yaro sunansa Usama, Usama ɗan Zaidu. Usama bai yi kama da babansa ba, bai yi kama da babansa ba. Ƙaunar da Annabi yake wa Zaidu, yake wa Suwaiba, sai ƙaunar ta dawo kan Usama. Shi yasa ake masa kirari a ce hibbu rasulillah Ibnu hibbi rasulillah, masoyin Annabi dan masoyin Annabi. Shi Usama tare suka yi yarinta da Sayyidina Alhassan, jikan Annabi na fari, dan na Fatima, ma'ana jikansa wajen Fatima kenan. Annabi yana ɗaukar su su biye ne musu wasa, irin abin nan na yan biyu na gaishe ku, amma ba tagwaye ba ne. Kamar yadda Imam Bukhari ya kawo a cikin Kitabu Fada'il Sahaba, Annabi yakan ɗauke su yana musu yaccafiya, yana jefa su sama, yana cafewa su biyun, yana cewa, Allahumma ahibbahuma fa inni uhibbuhuma, Allah ka so yaran nan su biyu dan nima ina son su. To sai ka san gulmar asali ta samu da tsaigumi. Lokacin da Usama ya fara tashi, duk wanda ya ga Usama bai kama da ubansa ba, bai kama da uwarsa ba. To sai ake raɗe raɗin, anya ko wannan yaron ɗan halal ne? To wannan maganar ta zo kunnen Annabi, tana ɓata masa rai, amma Annabi ba abin da ya iya cewa, ya shiru. Shi dai manzo Allah baya kokonto ko shakka ko zargi akan waɗannan bayin Allah, amma wannan magana kuma da ake faɗa ta bayan fage tana ɓata masa rai. To sai Allah ya so ya wanke maganar ta hanyar abin da su mutanen Laraba a lokacin suka yarda da shi, shine wannan binciken na likitocin zamanin su masu kallon zanen hannu don su tabbatar da ɗa ga ubansa ko uwarsa ko su kore. An gane ko? To shine Nana Aisha take cewa wata rana Annabi ya shigo gidana cike da farin ciki, cike da fara'a. Faqala, sai ya ce da ni, ya Aisha, ya ke Aishatu, alam tara, shin baki sani ba? Abin nufi na san baki sani ba, to tsaya in sanar da ke. Domin ita alam tara tana nufin baka sani ba, shi kuma sani iri biyu ne, ko sani na gani da ido, shine ar-ru'ya al-basariyya, ko kuma sani na zuciya, shine ar-ru'ya al-qalbiyya. Ido yana gani, zuciya ma tana gani. Abin da zai yi ka gan shi, in aka ce baka gani ba, to ana nufin ganin ido. Amma abin da an san baka zo lokacinsa ba, ba zai yi ka gan shi ba, to in aka ce baka gani ba, me ake nufi? Baka sani ba. Gani na zuci ake nufi a nan, ba gani na ido ba. Da Allah ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin, har zuwa ƙarshen aya, yana nufin baka gani ba? To zai yi ka gani ne? Ai ba za ka gani ba. Da haka bi ma'ana alam ta alam, an gane ko? To da haka manzo Allah ya ce alam tara, ke Aisha baki sani ba ne, anna mujazziran, cewa Mujazzir al-Mudliji, dan kabilar Banu Mudlij, shine likitan da yake duban hannu Dan ya tantance zanen hannu tsakanin mutane mabambanta. To wata rana da khala annabi yana zaune, sai shi wannan likitan ya zo inda annabi yake. To a lokacin wata hikimar Allah, Zaidu da Usama duk sun zo wajen annabi, sai suka kama bacci. Da suka kama bacci, sai annabi ya ɗauki ƙaton bargo sai ya rufe su, ba abin da yake fitowa a jikinsu sai kafafuwansu, amma kawukansu duk a rufe ne, ba a san suwaye ba, sai shi annabi da ya lulluɓa musu mayafi. To shi wannan likitan yana shigowa wajen annabi, fara'a Usamata wa Zaidan, sai ga kafafuwansu, kafar Usama da kafar Zaidu, an gane ko? Wa alaihima qatifatun qad gattaya ru'usahuma, a lulluɓe da su akwai makeken bargo ya rufe musu kai, da haka kafafuwansu kawai ya gani. Wa badat aqdamuhuma, kafafuwansu su ne a waje. Faqala, sai tsaya ya kalli kafafuwan, bai fa san masu kafafuwan ba. Kamar kai ne yanzu ka turo kafarka, amma kai kana daga daki, a kalli kafar, kaga ai ba dole a san me kafar ba. Kai da wani sai kuka turo kafafuwan ku, tasa da taka, amma gangar jikin taku tana ɓoye. To kamar haka ne. Da haka da ya zo shi wannan likitan, da ya zo kawai sai ya kalli kafafuwan. Faƙala, sai ce, inna hadhihi al-aqdam ba'daha min ba'd, ya ce lalle waɗannan kafafuwan masu su suna da alaƙar jini da juna, shashin su daga shashi yake. To yanzu ba magana ta ƙare ba? Kamar kai ne yanzu kake shakka akan ɗanka, sai a ce to a tafi likita asibiti a je a yi gwajin ƙwayar halitta. Ana yin gwajin ƙwayar halitta, sai likita ya ce ɗanka ne. Kana da wani sauran shakka? Ba ka da wata sauran shakka, magana ta ƙare. To wannan abin da wannan likitan ya faɗa sai ya wanke wa annabi zuciyarsa, sai ya sa annabi yake ta farin ciki, saboda ba a gaban annabi kaɗai aka yi ba, a gaban sauran mutane. Da haka raɗe raɗin yanzu za su shiga gari, gulmar za ta shiga gari, za ta je ta wanke waccan daudar. An gane ko? To da haka wannan shi yasa malaman musulunci suka ce idan aka yi kikikaka akan yaro, uba yana cewa ba nasa ba ne, uwa tana cewa nasa ne, to ana iya zuwa asibiti a yi gwajin ƙwayar halitta. An gane ko? Domin akwai ƙwayar halittar da wani baya kama da ta wani sai in akwai dangantakar jini tsakani. In dai babu dangantakar jini, to ba za a samu daidaito tsakanin taka da ta wani ba. An gane ko? To irin wannan ne. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 85, shine Kitabul Fara'id, babun alqa'ib, shine babi na 31. Babu qadari ma tastahiquhu al-bikru was-sayyibu min iqamati zawji indaha aqiba zafafi. Babun da yake bayani akan iya gwargwadon kwanakin da budurwa ta cancanci ai mata ko bazawara bayan an ɗaura aure an tare. Idan mutum ya auri budurwa kuma yana da wasu matan, to kwana nawa zai mata kafin a koma rabon kwana da sauran matan? Shine wannan babin zai karantar da mu. Haka idan mutum ya auri bazawara alhalin yana da wata matar, amma ta biyun ma bazawara ce, to ita kuma kwana nawa zai mata kafin a koma rabon kwana? Duk musulunci ya tanadi haka. Dan me? Dan gudun abin nan, dan gudun rigima, kuma dan a samu maslaha, kar a zalunci kowa. Hadisi mai lamba ta 925, hadisu Anas, hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce, min sunnati, yana daga sunna, idza tazawwaja ar-rajulu al-bikra, idan mutum ya auri budurwa, ala sayyibi, ya hada ta da matar gidan wacce ita tuni ta zama bazawara, ma'ana tuni ta daɗe da aure. Aqama indaha sab'an, budurwar sai ya mata kwana 7 kafin ya koma zuwa ga ɗayar, kafin a komo rabon kwana kuma daidai da daidai. Wa qassama, daga baya kuma sai a dawo a raba. Wa iza tazawwaja sayyiba alal bikri, idan kuma budurwa ya auro, a idan kuma bazawara ya auro ya hada da matar gidan wacce ita auren tun saurayi da budurwa ne, ko ma ba hakan ba ne, aqama indaha thalathan, to ita kuma bazawara sai an mata kwana 3, thumma qasama, sannan kuma a ci gaba da rabon kwana. An fahimci wannan? Ma'ana dai duk mutum idan ya aure sai an duba waye aura. In budurwa ce sai yayi kwana 7 a wajenta kafin a yi me? Kafin a dawo a raba musu kwana daidai da sauran matan. In kuma bazawara ce sai ya kwana 3 kafin a dawo a yi me? A raba musu daidai da sauran matan ta fuskar kwanaki. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito, ya fitar da wannan hadisi. Me hikimar bambantawar? Wasu malamai suka ce kawai hukunci ne na shari'a, ba wata hikima wacce ta fito a fili. Duk abin da za a faɗa sai dai kintace da hasashe, amma Allah da ma'aiki ba su faɗi hikima ba. Kawai haka aka yi hukunci, da haka kawai ka karɓa ka bi, ko matarka tana so ko ba ta so, kai ma ko kana so ko ba ka so, haka ne. Zalikum hukmullahi yahkumu bainakum. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab na 67, shine kitabun nikah, babi na 101, shine babun idza tazawwaja thayyiba ala al-bikri. Babun alqasmu bayna az-zawjat, babun da yake bayani akan rabon kwana tsakanin mata.
Idan mace ta wuce ɗaya ta zama biyu ko uku ko huɗu, to dole akwai hukunci na rabon kwana. An gane ko? Haka muke fassara mu ce rabon kwana. Haka aka gada iyaye da kakanni a faɗi rabon kwana, amma ba wai dan sharaɗi ba ne dole sai in kwana za a raba. Ana iya raba awoyi ma. An gane ko? Domin akwai mutumin da shi kwata-kwata baya kwana a gidansa, sana'arsa ba ta bari ya kwana a gida. Idan mai gadi ne ko ma'aikacin kamfani ne, kullum night yake yi, ko kuma mai aiki ne wanda shi dai aikinsa na dare ne, to kaga maganar kwana babu ita. Shi sai dai a ce rabon me? Rabon wuni. To wunin ma za a iya sake kasa shi a ce to awa 6 a can, awa 6 a can. Shari'a ta ba da wuƙa da nama a hannun magidanta da matan, duk abin da suka sasanta a tsakaninsu shikenan. Amma dai saboda mafi yawa kwanan ake rabawa, shi yasa kalmar rabon kwana tafi me? Tafi yawa, aka fi saninta sama da a ce rabon wuni ko a ce rabon awoyi ko a ce rabon watanni ko a ce rabon shekara, tare da dukkanin hakan ya halatta inda za a yi. To da haka dai babin da yake magana akan haka, wa bayanu anna sunnata, ko wa bayani anna sunnata, da kuma bayanin cewa yadda sunna ta zo, an takuna li kulli wahidatin lailatun ma'a yawmiha. In rabon kwana za a yi, to kowace da kwana da wunin ake bata. In cikakken kwana ne, to da kwanan da wunin. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 926, hadisu Aisha, hadisin da uwar mu'mina Aisha, Allah ya kara mata yadda. Qalat, na Aisha tace: kuntu agaru ala allahi wa habna anfusahunna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aisha tace na kasance ina kishi da matan da suke zuwa su ce suna son annabi. Ai haka ne ko? Duk macen da za ta zo ta ce tana son mijinki, ai dole ki kishi, sai dai in ba kya son mijin. To amma ya kika iya? Sai dai ki ta kishin. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai namiji kamar sa ne duk duniya? Akwai? Dole mata su yi ta cewa suna so, sai dai wacce Allah bai ba ba, sai ta ɗau dangana, ta ɗau haƙuri. To haka nan duk mutumin da Allah madaukin sarki ya masa wata baiwa, to fa sai yayi haƙuri da me? Da mata. Sai yayi haƙuri da su. Da yawan mata suna son baiwa in sun ganta tare da namiji. Wani basarake ne, haka mata za su yi ta kai kansu suna son auren saraki. Wani mai mulki ne, wani mai kuɗi ne, wani mai ilimi ne, wani kuma kyakkyawa ne, zizariran hanci ne da shi, amma ba ko sisi sai hancin. To haka za ka yi ta fama, yake ta haƙuri. Da haka Aisha ta ce ina jin haushi in ji mace wai ta zo ta ce tana son annabi. To haka kai ma sai kai haƙuri. Matarka in kaga tana zumbure zumburen baki, me ya faru, me ya faru, ta ki magana. Nan ko ƙarshe wata ce ta ji ta kira ka, ai dole ta ji ba daɗi, sai ai haƙuri. To da haka Nana Aisha ta ce na kasance ina kishi da matan da suke bawa annabi kansu, ma'ana suke cewa suna son sa. Wa aqulu, sai in ce irin kishin nan na mata, atahibul mar'atu nafsaha, wai yanzu ita mace ko kunya ma ba ta ji, sai ta zo ta ce wani wai tana son namiji. Asan mata suna irin wannan barazana ko kuma ko da ita ce fa, ita ma za ta iya cewa tana son. Wai kawai mace sai ta zo ta ce wani ma tana son namiji. Allah ya kiyaye. Irin abin nan ana so ana kaiwa kasuwa ko? Aisha ta ce falamma anzalallahu ta'ala, yayin da Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da aya, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Ka kusanto da wacce kake so daga cikin su, ka nesanta wacce kake so daga cikin su. Ma'ana shi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai wajabta masa rabon kwana a gidansa ba. Wannan yana daga cikin kususiyar annabi, abin da yake banta da shi sabanin sauran mutane. Kai kowaye kai, in kana da mace sama da ɗaya, to dole ne kai musu adalci, ka raba musu kwana daidai da daidai. Amma shi annabi Allah bai ce masa haka ba. Allah ya ce duk wacce kake so ka tare a ɗakin ta tare, duk wacce baka son zuwa ɗakin ta karkaje. Me yasa aka yi masa haka? Saboda an yadda da adalcinsa, ba zai yi zalunci ba. Irin abin nan ne na wai a gwada halinka. Kaga idan an zo ne za a yi rabo a ce to ɗebi mu gani, ai gwada hali ne. In an san mugu ne kai, ba za a ce ɗebi mu gani ba, an san wawashewa za ka yi. Don ana kyautata maka hankali ne sai a ce to ɗebi mu gani. To an san ba za ka ɗebi sama da cikin tafin hannunka ba. In ka ɗebi ma kaɗan sai a ce to ɗan ƙara mana. To manzo Allah, Allah ya gamsu da cewa adali ne, ba zai zalunci kowa ba. Shi yasa za ku ga a wajen aure annabi ba a wajabta masa sharaɗin waliyi ba. Ko kai waye a duniya, in zaka auri mace, duk kasawar iyayenta, duk matsayinka, sai ka je ka nema a wajen su, sai sun zo a matsayin waliyai. Me amfanin waliyi a wajen mace a yayin aure? Shine dan a tsare mata haƙƙi, kar miji ya cuce ta. Shi yasa kowa aka ce kare auri mace sai da waliyi, amma shi annabi babu wannan. Duk wani gata da uba zai wa yarsa, annabi ya fi shi. Shi yasa Allah ya ce da kaga mace kana so kawai ka aure ta, daga baya aga ya waliyin. Domin ita walittakar ai dan a kare haƙƙi ne, to kai kwa kafi kowa kare haƙƙi. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi kowane mumini tsarewa muminin haƙƙi da yanci, sallallahu alaihi wasallam.
To da haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai shar'anta masa rabon kwana ba saboda ya gamsuwa da adalcinsa. Amma kai ko yanzu aka ce zaɓi wacce kake so, in ka tare a ɗakin wata sai Mahadi ya bayyana baka fito ba saboda zalunci. To da haka shi yasa aka sa maka ka'idar kayi adalci, kar ka zalunci wata akan wata. Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa, kar ka tare a wajen wata kabar wata ita kamar ratayayyar riga, ita baka ɗauka ka sa ba, ita kuma baka bayar ba. Ubangiji ya ce wa manibta gaita, wacce kaso din, mimman azalta, da wacce ka bari, fala junaha alayka, baka da laifi. In ka tare ɗakin wata ka ki zuwa ɗakin wata, Allah ya ce kai baka yi laifi ba. To kuma Annabi bai taɓa fifita wata akan wata ba duk da wannan damar da aka bashi. Daman dalilin da yasa aka bashi damar kenan, an gamsu da bai zai yi mai ba, ba zai yi zalunci ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani ba ma guje ya ce da Annabi yi adalci, lokacin Annabi yana rabo, Annabi ya tsaya ya kalle shi ya ce wai hak, tir da kai, man ya adil idza lam a'dil, wa zai yi adalci in ni ban yi ba? Ai akwai kalmar da in ka faɗe ta akwai wajen da bai dace ka faɗe ta ba. Yanzu duk wani a duniya ka iya ce masa wani ka yi adalci, amma Annabi ai cin fuska ce ka kalli Annabi ka ce masa yi adalci. Yo ta yaya aka san adalci ba dan shi ba? Ai ba dan shi ba ma da ba a san adalci ba. Adalcinsa shi ya nuna wa mutane suka san ashe ma akwai adalci, ashe ma akwai wani abu sunansa adalci. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan aya tana cikin suratul Ahzab. Aisha tace tunda na ga haka, qultu, sai nace da Annabi, ma ura rabbaka illa yusari'u fi hawaka, wallahi ni kan na lura Ubangijinka duk abin da kake so gaggautawa yake ya halatta ma. Ma'ana yanzu Aisha kishinta ya sauƙaƙa, yanzu ta yi saranda. Matan da suke zuwa suke cewa Annabi suna son sa, in annabin yana son su tuni Allah zai ce aure su, saboda shi Allah ba abin da yake so sama da abin da Annabi yake so. Duk abin da Annabi yake so Allah yana so. An gane ko? Saboda me? Saboda shi ma Annabi ya so duk abin da Allah yake so. Ka'ida ce, yayi masa shi ma yayi mai. Aufu bi ahdi ufi bi ahdikum fadhkuruni azkurkum. In kai wa Allah shi zai ma, amma matakar ka ƙi wa Allah to zai baka da kayanka, kai kuma sai baka da naka aikin sai ya jika. Amma duk abin da Allah yake so ka so, to kai ma duk abin da kake so sai Allah ya so. Duk abin da kake so sai Allah ya tsare maka shi, kamar yadda shi ma duk abin da yake so ka tsare masa shi. Amma Allah baya son abu kai, to kai ta yaya zaka so abu kuma abin ya yiwu? Ba zai yiwu ba, saboda baka yi wa Allah kara ba, baka cika masa sharaɗinsa da ka'idojinsa ba. Da haka Aisha ta ce na gane duk abin da kake so Allah ka yana so, da haka ni yanzu na dai na yi saranda, yanzu ba zan tsaya ina ɓata lokaci ba, dan na san in kana so zai ce ka aura, kuma in ka aura magana ta ƙare, kishi ya ƙare. Wannan shine ƙarshen darasin mu a yau, kuma da mun da ƙarshen babi. Malai ce akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da hadisin cikin kitab na 65, shine kitabut tafsir, babi na 33 shine suratul Ahzabi. Ba sura kai ta 33 shi tace suratul Ahzab, babi na 7 shine babun qawluhu turji man tasha'u minhun wa tu'wi ilayka man tasha. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.